Started primary school 1963. A wannan primary school 1963. Then when I became, when I samu PhD, not just first degree or second degree, 1957. He was not even born. Don haka sai suna nufi, suna takama za su kawo wannan tambayoyi a kan cewa za su samu rinjaye a kaina. Bai yiwuwa, don na fi ne fi shi a kowane fanni. Wato tambaya na farkon da suka yi, suka ce mu ma musulmin muna bauta gumaka, mu musulmi muna bauta gumaka. Sai ce Ka'aba ai daki ne, to muna fuskantar Ka'aba, don haka fuskantar nan da muna yi ai bautan daki ne. To a sai shi ma bai je School of Theology ba ne. A duk wanda ya je School of Theology zai san abin da ake nufi, ko kai Christian ne, ka san abin da ake nufi da Ka'aba. Ko Christian ne ya je School of Theology ya san abin da ake nufi da Ka'aba. Ka'aba yana da about four angles. The first angle, let's see it is the center of universal governance. In the center of universal governance. Ka'aba ne ake gani, idan ka duba Encyclopedia of Geology written by Dan Vance, za ka ga Kaaba is the center of universal governance. Idan daga west kake zuwa Ka'aba, daidai yake daga east kake zuwa Ka'aba, daidai yake daga south kake zuwa Ka'aba, daidai yake daga north kake zuwa Ka'aba. Is a center a duk wannan duniyar mu yau nan. Ka'aba is a center. A dalilin kenan shi Ka'aba, on the second part of it, Ka'aba is the center for religious vulnerable. Center for religious vulnerable. Kafin Musuluncin, akwai waɗanda suka addinin su a Ka'aba. Wato a farko wasu suna tsirara, ba zani, a tsirara haka za su kawai mata da maza suna kawai Ka'aba tsirara. Wasu kuma a nasu hamma a bayan suna tsirara, suna riƙe da wuta a hannu, sun kona wuta suna kawai. A lokacin ma ba san za a Musulunci ba, bai zo ba. Don haka Kaaba was a center for religious vulnerability ever before the advent of Islam. Then Kaaba, this very Kaaba, was a icon of religious vulnerability, like I say, a center for celestial fauna, center for celestial fauna. Kaaba, Allah da hikimansa, a nan ne a haɗuwan da ake yi a Kaaba, not only for the unity, it's also for fauna of the world. A nan ne za ka ga waɗanda suke kato-kato, a nan za ka ga waɗanda suke ƙanana, a nan za ka ga waɗanda suke baki, a nan za ka ga waɗanda suke fari, a nan za ka ga kowane irin structure na mutum. Akwai kamar irin Filipino, za ka ga su ‘yan kanana, za ka ga Turkawa manya-manya masu tattaka mutane a Maka. Za ka ga a irin mutane za a haɗu a gurin mu san juna mu, mu ga cewa eh, Allah ya yi wasu kanana, Allah ya yi wasu manya, Allah ya yi wasu fari, Allah ya yi wasu, don mu sani physically is a center for such a thing. Then Kaaba shi kuma har yanzu is a center to visitors Serena, visitors Serena. I don't mean visitor, not a Tor, but a TUS, visitors Serena. It's a word anyway. Abin da ake nufi da haka, Ka'aba bai lailai kan addinin ba ma, Ya kunsa irin nan, wato duniya gaba ɗaya shine center. Amma Ka'aba ba da muna fuskanta Ka'aba akan cewa mun imani da Ka'aba yana da tasiri ga addinin ba. Wato cibiya ne na saduwa, kowane ɓangare yake saduwa. Sannan kuma suka tambayi ne akan cewa Safa da Marwa, wannan shi ma bidiya ne. Safa da Marwa wai bidiya ne, kuma rashin sani ne har yanzu. A bayan Qur'an ya yi approving sa a Safa Marwata sa'idillah a cikin Suratul Bakara cewa ina daga cikin umarnin Allah ne, wanda yake wace ta fara yi bai yi shi akan ibada ba ne. Amma Encyclopedia of the Faith ya kawo mana dalilai guda huɗu. Dalilin da ya ce ya kawo dalilai, wato wannan yana ƙunshi a cikin Encyclopedia of Theology written by Baptist Truth, volume 6, page 1133. Yana nufi da cewa wato da Hajara, suna ce haka, da ya hau saman Safa, dalilin domin ya hanga, ya hanga ko zai hanga mutane ko hanga mutum ko ya hanga wani abin da zai kai gare shi, ko na wasu mutane ko mutum ɗaya ko gida, hange gida ko wani abu, don ita ba kowace gaba ɗaya ma abu ne. To sannan kuma sai ya sauka ya koma Safa, yana duba-duba dai a haka din ko zai hanga wani abu bai, domin wato sai da yin hakan da ya yi din sai Kur'ani ya yi approving sa. Kur'ani nan kuma shine littafin na musulunci. To tun da Kur'ani ya yi approving cewa ya da shi ibada, to bai zama bidiya ba. Abin da ya zo cikin Kur'ani an yi ibada ne, bai zama bidiya ba. Sannan kuma a cikin encyclopedia, kamar yadda nake faɗan, ya ce sojourner vicissitude of a circumambulation and triangulation in the whims of a Celestial ilk. The whim of celestial ilk. Abin da ake nufi idan aka ce wato sojourner vicissitude of circumambulation, circumambulation, wato kaiwai wa wani abu da nasu ana kaiwai, that is circumambulation. Yana zama triangulation, triangulation, ka je haka, bai dawo ta baya hakan ba, ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka, triangulation. So Safa da Marwa is a sign of all these spiritual circumambulation and triangulation in the whims of Cephalanthus ilk. Wato ana nufi umarnin Allah ne a yi haka din. Yin haka ina ɗaya daga cikin abin da Allah ya umarni ne akan a yi in searching of, ya yi shi in searching of men or town or caravan, then several visitors of water or grain, abin da ya take nema a lokacin kafin Allah ya kwatanta musu yaron ya tunkuɗe ruwa wanda yanzu muka da shi aka ci ruwan Zamzam. Wato bai kalman Zamzam nan ba ne da ruwan zai gudana ya zama kaman fiye kamar yadda ake nufi, kamar yadda ruwan River Niger ya fara daga kan dutsen Mountain Kilimanjaro. Mountain Kilimanjaro a nan ne River Niger daga ƙarƙashin dutse ne ya fara River Niger. Ko River Benue daga a kan mountain ne a nan Cameroon, wato ana ce da Garuwa Manti ne a garuwa kan kasan Kamarun. Don haka da bai don ya tana cewa ya isa, ya isa ba ne. Sannan kuma wannan ruwan a duk duniya ba da ake ba a samu irin shi ba a duk faɗin duniya. A sumi inda na yawo duka bincika da kaga a birnin Makka ba